أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، سيدنا ومولانا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، وبعد. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci domin gabatar da wani karatu na musamman, mu ce saƙo ko jan hankali ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda suke da'awa da harshen addinin Musulunci, wanda ake kiransa da Malam Aminu Daurawa. A hakika wannan saƙo da za mu tura ko wannan jan kunne ta taso ne dalilin wasu muryoyi wanda shi wannan malamin ya yayi wanda suke yawo a kan ɗariƙar Tijjaniya na Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ta yanda ya yi sakin baki a kayi wanda ba mu yi zaton cewa zai na irin wannan kalaman ba a matsayinsa wanda da ya saba abun kamar da hikima yana taɓa mutane dai, amma wannan bai cika damuwa ba saboda abu ne wanda ana yi ana saka hikima. Amma sai yanzu kamar ya canza ɗabi'a, ya canza al'ada, ya shirya irin saƙon da yake so yana aikarwa ta hanyar muzanta ɗariƙar Tijjaniya, ta hanyar sharri wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Alal hakika, kamar yadda yake al'ada, ba mu saba yin raddi da zafi ba, to wannan ma ba zai zo a matsayin raddi ba, sai dai ya zamo matsayin saƙo ko jan hankali, domin idan mutum ya yi na farko ya yi na biyu, to lallai na uku abin zai iya zuwa bai yi kyau ba. Muna fatan wannan saƙo tun farko a matsayin jan hankali ɗin ya zamo ya ji wannan jan hankalin, domin kar ya zamo abin ya yi gaba ya yi gaba. Kwanaki ya yi magana akan maulidin Annabi Muhammadu sallama da kai magana ba mu kula ba, ba don kai ba ne, saboda kamar ba al'adanka ba ne. Amma yanzu ta kai ga cewa kana kama suna karara, kana magana akan ɗarikan Tijjaniya tare da kana faɗin abunda baka da ilimi akai. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Wannan dole za a maka tambayoyi akai. To alal haƙiƙa, kai magana akan ɗarikan Tijjaniya da abubuwan da ka faɗa na cewa ana bautan shehunai da kuma cewa ka ji daga wani malami na kai hari akan sharuɗan ɗarikan Tijjaniya, wannan abun ba kai ne faro ba. To amma duk lokacin da cuta ta maimaitu, yana da kyau magani ya maimaitu insha Allahu. Abin da za mu fara kawowa a taƙaice yanzu, yana da kyau mu saka muryanka ya zamo ‘yan uwa su cewa ba wai a'a an maka taƙawuli ba ne ba, an faɗa ba ne ba, da bakinka abin da ka faɗa shi za mu maimaita, sannan mu warware shi gwargwadon hali. A yanzu insha Allahu da mu saka murya da tambayoyi ne ake masa akan wato wasu masail, amma sai ya ruga a guje kamar yadda ya zama al'adansa wani lokaci idan yana so ya suka, idan an mai tambaya a wani janibin sai ya koma kan wani janibi ya ba da amsa.
Ba wa ya faɗa.
Na'am.
Duk ranar da jama'a suka koma wa ya faɗa ba me aka faɗa ba, to sun halaka. Duk
Bluetooth mode.
Da suke sun wasu mutane, asalin ginin ya taso ne a irin wannan. Ranar na jin wani shehi yana ba wani ɗariƙar Tijjaniya. Daga cikin sharaɗinta sai ce ba a ziyartar kowane shehi. Kowane shehi don ka ƙaru da shi wani abu kakkaje. Sannan ba a haɗa ta da kowace ɗariƙa. Komai kyan ɗariƙa ba a haɗa ta da wannan. To, me ya ja wannan? Ɗariƙanci. Da ɗariƙanci da ƙungiyanci. Da kuma ɗaukan wasu malamai su tsarkakakku ne, wasu kuma tawayayyu ne, shine ya jefa mu cikin wannan matsalar. So duk wanda zaka ji ya ce wani malami ɗan bida'a ne, to akwai malaminsa da ba zai da kuma ɗan bida'a ba ne. Ko? Sannan duk kuskuren da malamin nasa zai ba zai yadda a yi masa gyara ba. Amma wannan ko bai kuskure ba sai ya binciko kuskurensa. To daga nan an koma ɗariƙa. So wannan mu ko muke gudu, mu wayayyu ne, Allah wayar da mu a cikin addinin Musulunci. Mun yadda cewa duk abu lokacin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab da tabansa suka shigo ƙasar nan, muna matasa, sai muka ɗauki al-usulus salasa za mu karanta, sai wani malami ya ce littafin bai ne.
Na'am. Wannan a taƙaice wato ɗango na farko kenan wanda yana da kyau mu maimaita ji domin da yawa 'yan uwa ba su saurari abin da ya faɗa ba. Bari mu sake ji.
Kuma abin da aka koya mana, khuzul haqqa min ayyi wi'a'in القول لا من قائل والحق مقبول ولو من جاهل. Ka karɓi gaskiya, me aka faɗa ba wa ya faɗa ba. Duk ranar da jama'a suka koma wa ya faɗa ba me aka faɗa ba, to sun halaka. Duk waɗannan da suke bautar shehinnai, suke ƙaddasa wasu mutane, suke sukan wasu mutane, asalin ginin ya taso ne a irin wannan. Ranar na jin wani shehi yana ba wani ɗariƙar Tijjaniya. Daga cikin sharaɗinta sai ya ce ba a ziyartar kowane shehi. Kowane shehi don ka ƙaru da shi wani abu kakkaje. Sannan ba a haɗa ta da kowace ɗariƙa. Komai kyan ɗariƙa ba a haɗa ta da wannan. To, me ya ja wannan? Ɗariƙanci. Da ɗariƙanci da ƙungiyanci da kuma ɗaukan wasu malamai su tsarkakakku ne, wasu kuma tawayayyu ne, shine ya jefa mu cikin wannan matsalar. So duk wanda zaka ji ya ce wani malami ɗan bida'a ne, to akwai malaminsa da ba zai da kuma ɗan bida'a ba ne. Ko? Sannan duk kuskuren da malamin nasa zai, ba zai yadda a yi masa gyara ba. Amma wannan ko bai kuskure ba sai ya binciko kuskurensa. To daga nan an koma ɗariƙa. So wannan mu ko muke gudu, mu wayayyu ne, Allah wayar da mu a cikin addinin musulunci.
Na'am. A taƙaice na danna muryarsa na maimaita domin 'yan uwa su saurari abin da bakinsa ya zamo ba na faɗa maganan daga bakinsa ba ne. Akwai maganganun da da za a ji za a iya cewa bai kamata a faɗa a haƙƙin shi wannan malamin ba, musamman kasancewarsa yadda yake da uslubi wajen da'awa da yawan ƙoƙari wajen kau da harshensa ga bayin Allah. To amma na rasa menene yasa kwanan nan yake ƙoƙarin kullum yana cutar da miliyoyin mutane wanda suke masu zikiri suna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, musulmin da ba su ji ba ba su gani ba, wanda ba su taɓa sukanka ba, amma kai kullum yanzu kwanan nan burinsa shine ya ga ya kai batanci musamman ga mutane wanda suke masoya Annabi Muhammadu, bil akhassi yan ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda yanzu kowa ya saurara, ya yi magana akan cewa wanda suke bautan shehunai, sannan su waye wa'inda suke wannan bautan shehunan, sai yake cewa su ne 'yan ɗariƙan Tijjaniya. Me dalili kuwa? Sai ya ce ya ji wani malami, malamin nan kuma wanda yake shine wai malami shehi ne a cikin ɗariƙan Tijjaniya, yana ba da ɗariƙan Tijjaniya. Da ya zo ba da ɗariƙan Tijjaniyar sai ya kafa sharaɗi, kar muridi ya ziyarci wani shehi in ba shehin ɗariƙar Tijjaniya ba, sannan kwata-kwata kar ya amfana da wannan shehin kowane irin amfani ne. Ma'ana kar a je a nemi ilimi a wajen wani in ba ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, kar a yi ziyara na addini in ba wajen ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, a yanda shi yake bayyana bayanin. Sannan kuma ba a haɗa ɗariƙan Tijjaniya ko da wata irin ɗariƙa ne, ko min kyan ɗariƙan, ba za ka karɓi ɗariƙan Tijjaniya ka karɓi wannan ɗariƙan ba. Sannan na uku sai yake cewa ai daga cikin irin wayin na abin takdisin shehunai, ma'ana tsarkake shehunai, a mai da shehunai bayan su kamar wani alloli. Ya ce idan kaga mutum yana irin wannan, yana kiran wane ɗan bid'a ne, sannan kuma ba zai taɓa yadda da kuskuren shehinsa ba, kuma yana neman kuskure ma kowa, sai ce to wannan shine ɗariƙanci. Ma'ana a wajen shi ta'arifin ɗariƙa, idan an ce kai ɗan ɗariƙa ne, shine kai kullum kana cewa mutane ‘yan bid'a, sannan kullum kana neman aibin wasu shehunai, sannan kullum kai kuma kana tafiya ne akan gwadabin shehinka kawai, ba ruwanka da Allah ya ce, annabi ya ce, me daidai me mara daidai, sunan wannan abin ɗariƙanci. Wannan ya sa muka sa muryarsa ya maimaita, muka sa ya maimaita. Idan mun ɗauki maganarsa a kuskure ne mu ba mu gane ba, ‘yan uwa suna saurara sun ji abin da muka danna na muryarsa, domin kar ya zamo mun mai au da ba abin da shine ma'aunansa ba. To alal haƙiƙa abu na farko a nan, abin da nake so in fara faɗa malam shine, lallai Malam Aminu Daurawa, a matsayinka na malami, daga fara maganan ka yana cewa baka yi niyyar yin adalci ba, baka yi niyyar yin adalci wa 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba, baka yi niyyar yin adalci wa musulmi ba. A matsayinka kamar mai ba da fatawa, a matsayinka na wanda kake ba da fatawa, dama fatawa haka take, da ka kawai ka ce ka ji wani malami ya ce, kawai sai ka ɗauko wannan kai hukunci wa miliyar na al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka yi hukunci da kuskure da kawai ka ce wai ka ji wani ya ce, wani ya ba ɗariƙar Tijjaniya, a haka ya ba ɗariƙa, wanda kuma da ka zo kana taskiyar kanka kana nuna cewa kai ba haka kake ba, amma mai yan ɗariƙar Tijjaniya ne kawai za ka yi wannan rashin adalcin? A haka ake ba da fatawa, da ka kawai ka ce ka ji wani ya ce.
Da ka ji wani ya ce shikenan kai hukunci da zato? Haka dama ake bada fatawa? Ɗariƙan Tijjaniya na wani ne koko abu ne wanda yana nan a rubuce a littafi? Yana nan a rubuce a littafi, sai ka koma ga littafin sai ka dubo. Amma ka ce ka ji daga wani malami ya ce, la'alla ka ji a rediyo ne ko kuma ka ji a waya ne, wannan ba shine adalci ba. Idan kuma wannan shine adalci a wajenka, to za mu koma mu ji adalcin daga bakinka. Sannan ya halatta a irin wannan uslubin mutum ya yi hukunci da wannan, sannan ka yi hukunci wa mutane da maganar mutum ɗaya, sannan kuma baka ji ta a daidai ba. Sannan a yaya, me yasa da ka na faɗin abin da cewa ba haka kake yi ba? Misali yanzu a maganganunka a cikin wannan ƙasar ɗin baka yi nisa ba, ko minti 2 bai yi nisa ba, sai gashi kana cewa kai duk abin da ka ji kana faɗin irin wani khususiyanka da bai wanda Allah ya yi maka, baka hukunci da komi sai in ka ji maganan a bakin malami. To za mu duba shin wannan maganan da ka faɗa kan ɗariƙar Tijjaniya, shin haka ka ji a bakin malamai ne? Ai ma'ana sai ka duba a cikin littattafai haka kai a wannan cewa kai ka ji wani malami ya faɗa, sannan daga nan kai hukunci ka ce wannan shi ya jawo shirka, yan ɗariƙar Tijjaniya suka zama masu bautan shehunai, sannan suka zamto ba sa karɓan gaskiya, komi ɗariƙanci, ƙungiyanci, wanda za mu ji daga bakinka. Na'am.
Daga ciki akwai ƙauluhu bi fana'in nari. Ibn Taymiyyah cewa wuta za ta kare, a daina wa wuta azaba. Wannan kaulin bid'a ne. Amma ba wanda ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dan bid'a ne ka karanta littafin sa, ce aka a jefar da wannan maganar. Ko aka yi masa raddi akai ko? Da ya zo magana maulidi, ce aka a jefar da magana maulidi. Shi kuma yana nan a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ɗinsa. To muka ce duk malami za mu ɗauke shi a wannan sikelin, wannan ɗan bid'a ne, wannan ahlus, to ware mana malaman sunnan ka gaya mana, ka kawo mana littafin su, za mu fitar maka da bidiyoyi a ciki. Duk wanda kake ji a duniyan nan malamin sunna ne, da ya wallafa littafi ka kawo, za mu gaya maka gurin da akwai bid'a a ciki. To shi kenan sai a wurgar? Iya wurin za a wurgar. So wannan malami idan an ce ya aikata bid'a, a nuna inda bid'a ya tashin alkiyama ahlus sunna ne. Wanda iya da usul imani nan guda shida ahlus sunna ne. Amma sai zama ya yi kuskure a babi kaza, sai a ce to a babi kaza ya samu zamewa. Tunda ya zame a babi kaza, me ya kamata a yi masa? A faɗakar da shi. Za ka yi wa ɗauki abubuwan nan da sauƙi. Wannan tumbuɗi ne na karatu, haka ana tafiya ana samun tumbuɗi. Idan mutum bai kafa a cikin ilimi ba zai shiga irin waɗannan shirman. Amma idan ni in aka ce malami kaza yi kaza, ba na yarda sai na bincika. So da aka yi aka ta sukan wani Rabi bin Hadi al-Madkhali, ana cewa madakhila madakhila, sai na dinga neman littafansa. Sai na ga akwai amfani da yawa, da ba don ni na je na karanto da kaina ba, da sai in to masa hukunci ba daidai ba. Amma sai na ɗauki littafansa na karanta, na fa'idantu da yawa. Sannan akwai guraren da na ja layi, da zan haɗu da shi sai na mata tambayoyi, ban gane guraren nan ba, ya ƙara min.
To mun ji a nan da kansa yana faɗin manhajarsa wajen dukkanin maganar da ya ji, yana ƙoƙarin wannan maganar ya ɗauko maganar daga asalinta kafin ya yi hukunci. Amma maganar ɗarikan Tijjaniya da ya tashi faɗa, mun ji abin da ya faɗa da fari, wai ya ji wani malami yana ba da ɗarikan Tijjaniya. Kawai sai malamin sai yake cewa, bayan malamin na ba da ɗarikan Tijjaniya, sai yake cewa ba a haɗa ta da wata, ba a ziyaran kowa, ko da sai ya kambama maganar ziyarar. Komin kyan ɗarikar, komin kaza, yana da kyau mutum ya koma daga cikin littafi sai ka ga haƙiƙanin menene abin da 'yan ɗarikan Tijjaniya suke faɗi, tunda a taƙaice dai ka iya karanta larabci ka fassara shi domin ka yi adalci a karamakumullahu. Sai ka koma cikin littattafai na ɗarikan Tijjaniya, musamman ga na littafi Alfatuhur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi murid Shaykh Tijani. Wannan littafi ya yi bayani akan menene mutum zai samu ya zama ɗan ɗarikan Tijjaniya, kuma wannan sharuɗar da kake so ka ɗauko ta baka kawo ta a daidai ba, kai hukunci na zalunci. To da ka karanta wannan littafin za ka gane abin da 'yan ɗarikan Tijjaniya suke nufi. Wannan mizanin shar'i wanda shine ƙa'idodi na ɗarikan Tijjaniya, in na fahimce ka, kaji ne a bakin makiyin 'yan ɗarikan Tijjaniya mai zagin Tijjanawa, wanda ya fito zagi Shehu Tijjani akan wannan ƙawa'id ɗin, shine wanda suke zaune a cikin zuciyarka yau, kuma kai ma ka riƙe su a matsayin makami da da ka zo ka tunkari mutane. Abu na farko, yanda kake zato na cewa a ɗarikan Tijjaniya an hana ziyaran kowa, an hana ziyaran kowa sai ɗan shehin ɗarikan Tijjaniya. Eh, maganar kusan haka take, amma ba yanda kai ka fahimta ba. A Fatuhur Rabbani idan ka ɗauko, kamar yadda ka faɗa, komi kana koma ga littafi. To dan Allah, wannan a taƙaice nasiha ne, ka koma ga littafin ɗarikan Tijjaniya, za ka ji yanda abin yake a daidai, Ba tare da kai Malam Daurawa ka yi kuskure ka zo kana faɗin magana na zalunci, kana hukunta mutane, kana jingina su da shirka, wanda wannan ba ƙaramin kuskure ba ne da kuma rashin adalci. Ka koma shafi na 23, zaka ga wannan sharuɗa. Abinda ake nufi da rashin ziyara ɗarikan Tijjaniya ba ana nufin uwa da uba a raba su ba, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka dinga zalunci su ce in ka karɓi ɗarikan Tijjaniya, in babanka malami ne ka rabu da shi kenan, ba za ka je ka ziyarce shi ba da shauransu. Kamar yadda ka nuna kamar bara a je neman karatu ba ko wani abu, duk wannan ba haka ba ne ba. Shafi na 23 idan mutum ya duba da ka ga wannan babban malami, wato Muhammad ibn Abdullah ibn Hassanain Ash-Shafi Al-Asfawi At-Tijani, yayi bayani. Abin da ya fara faɗi shine az-ziyaratu fil lugha. Yana magana akan masu inkarin Shehu Tijjani akan hana ziyaran muridin sa ya je ga wani waje ya ziyara. Sai ce menene ziyara a luga? Na farko shine al-qasdu ila al-mazuri fi mahallihi, ka tashi ka tafi mutum wani ka je ka same shi ka ziyarce shi a yanda yake. Wastilahan, amma ya istilahi, qasdul mazuri ikraman lahu wa ta'nisan, ka tashi ka je ka ziyarci mutum domin karrama shi da kuma ɗebe kewa cikin tafiyansa. Wannan ziyara na istilahi na magana kenan. Wa minha ziyaratul ikhwani ba'dhum ba'dan, akwai ziyaran yan uwa, mutum ya tashi zai ziyarci dan uwansa, imma babansa, imma ya je ziyarci kawunsa, imma ya je ziyarci wani kakansa, duk wannan ya halatta mutum ya je yiri. Wa ziyaratul quburi, shi ma mutum akwai ziyara wanda zaka je ka ziyarci kabari kai addu'a ma wanda yake cikin wannan kabarin. Misali, Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya tashi ya je ya ziyarci Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu a matsayin da ba cewa dan ɗarikan Tijaniya ba ne, ya je ya ziyarce shi. Ganan Shehu Muhammad Bello yana ziyartar babansa har ya kwan uku a raudarsa, alhalin shi babansa na Kadiriya, Shehu Usman Dan Fodiyo kenan, shi kuma Shehu Muhammad Bello yana Tijjaniya, amma yakan je ziyarci mahaifinsa. Amma ziyara na wanda za ka je ka nema masa Rahman Allah, ka je ka nema masa addu'a, wannan bai zama abin da za a zargi ɗarikan Tijjaniya ba. Da ka san littattafan da ke cikin gidanku, wanda insha Allah da mu zo mu buɗe irin wa'annan littattafan. To anan wannan shine ziyara. Me malamin ya faɗa? Ya ce wa hiya bi hadha al ma'ana ghairu mamnu'a. Ziyara dan ka je ka ziyarci dan uwanka a matsayinka na Batijjani, ka je ka ziyarci wani malami, ko kuma ka je ka ziyarci wani shehi, ko da ba dan ɗarikan Tijjaniya ba ne, amma da niyan ziyara na sada zumunci, ko kuma ziyara na zuwa kabari, ko ziyara na abota, ko kuma ziyara na sada zumunci ko karramawa, ko kuma isti'nasi, kana so ka je kai abota da wannan, duk wannan ba haramta shi ba. Shehu Tijjani bai magana akan ya haramta ba. Wannan fassaran da ka masa, ka masa zalunci, kuma ka masa hukunci da zalunci. Wannan ta sa ka kai ga mutum billions, ka kai su ga kafirci, wai da niyan cewa wannan ne itikadin su. Lallai baka gane itikadin mu ba, ga itikadin abin da yake anan. Wannan ba hana ba fi ɗariƙina, bal muraggabun, amma so mutum ya je wannan ziyarar fi a cikin ɗarikan Tijjaniya. Wa innamal mamnu'atu fihi hiya ziyaratul awliya. Abinda aka hana a ɗarikar Tijjaniya shine mutum ya je ya ziyarci waliyi, alladhina yu'taqadu fihim wa yata'allaqu bihim, muran da waliyin ana itikadin cewa da naje wajensa duk fatahin da nake nema ya yaye, ko kuma da naje wajensa ziyara na neman madadi da kuma tabarruki. Wannan ziyaran a ɗarikar Tijjaniya babu shi. Duk shehin da kaga mun je mun ziyarce shi a ɗarikan Tijjaniya, mun je mu ziyarce shi ne domin sada zumunci, mun je mu ziyarce shi ne domin mu yi addu'a tsakaninmu da shi. Wannan sa'igi ne, ja'izi ne. In kuma ɗan uwanka nan duka ya halatta, ɗarikan Tijjaniya ba hana ba. Wannan zalunci ne na makiya wanda ka ɗauko a matsayinka na malami mai bada fatawa, kuma kake so ka yi hukunci. Kaga maganan ka ya saba, ka ce kai duk maganan da ka ji. Yanzu kake kawo ɗaya daga cikin malaman ku na Wahabiyya wanda ya fito da abubuwa masu muni, sai kake cewa shi da aka gaya maka baƙaƙen magana a kansa, sai da ka tashi ka je ka har Saudi Arabia, ka bayan ka nemi littattafansa, ka nemi ka gansa, ba ku haɗu ba, amma ka karanta abubuwan da aka gaya ma, ka gane sharri ne. Ashe da ka bibi littattafan ɗarikan Tijjaniya, da ka gane maganan da ka ji a rediyo ka zo ka yi hukunci, wannan sharri kake yi, wannan sharri aka gaya maka, kai ma ka ɗauke shi. To a matsayinka na mai bada fatawa nan gaba sai ka gyara irin wannan. In ba haka ba sai ka yi umarni da a yanka mutum, sai ka gama yi, sai a dawo kuma sai a ga cewa abin nan ba haka bane. To kaga hukunci a wajen Allah kuma ba kyau, saboda ka yi hukunci da rashin ilimi da rashin sani. Allah ba zai maka haƙuri akan wannan ba, domin da gangan ne hukunci da rashin sani. Allah ya kiyaye mu. To wannan ziyara shine abin da yake akwai. To barin tsawaita magana anan ba, saboda idan nabi malami ya kawo jawabi da yawa a cikin wannan littafi. Idan ka ɗauko Ad-Durratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, shi ma mujalladi na farko, shafi na 132, zaka ga me ake nufi da ziyara a cikin ɗarikan Tijaniya. Bayan da ka faɗa bane kake nuna cewa a ɗarikan Tijaniya ba an hana ziyara Har ya zama ba ka je ka zarci kowa ba kawai dan kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Wannan maganan ka ne, amma maganan ɗariƙar Tijjaniya ga inda yake. Sannan idan ka koma littafin nan Al-Mughir ala sabati ahli al-ahwa'i wa kadhib al-munkir ala kitab at-takfir, shafi na 107, zaka ga Sheikh Ibrahim Salih ya sake wadda hawan nan da faɗinsa cewa shehun Maulana Ibrahim radiyallahu anhu da hannunsa ya ɗauka ya basa. Kuma Sheikh Ibrahim Salih yana nan alaƙa hayat, ya kuma rubuta wannan littafin bai canza ba. Ka koma kuma littafin al-Imam Sheikh Sukairij al-Ayashi, shi ma yayi bayani akan wannan ziyara. Duk ba wanda ya dunkule cewa wai dan kai ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne ba za ka ziyarci kowa ba. Wannan maganin zalunci ne da sharri ne wanda wasu suka zo da ita domin su canza, su ɓata fuskar Tijjanawa, a raba zumunci tsakanin Tijjanawa da 'yan uwansu. Domin kaga in an ce ɗanka in ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya ba zai ziyarce ka ba a matsayinka na wanda ba Tijjani ba, kaga ai ba za ka yadda ba. To abin da ake kenan, ake ta faɗin kalamu marasa kyau. To wannan ina ƙara bayani, in ka koma Bughyatul Mustafid sharhin Muniyatul Murid da ka samu shafi na 295, da ka samu wannan jawabin shi ma da faɗi akan menene ziyara da yaya ake yin ziyara. Sannan kuma wannan ziyaran bai halatta bane, yaya ne, wanne ne wanda ɗarikan ɗari da wani abu dukkaninsu a na'am shehunai wajen 100 samama dukka haka suka tafi, wanda duka wannan fanni ne ilimin ɗariƙa wanda babu wani saɓani a kayansa. Daga cikin malamai wanda dan kawo maka, akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman nan, al-Imam Abulkasim Al-Kushairi, wanda ya bar duniya sama da shekara kusan shekara 1000 babu goma kenan a duniya. Tunda yau muna hijira kusan shekara 1020 kenan, domin ya bar duniya hijira na shekara 465. Al-Imam Al-Kushairi a cikin risalarsa ya tabbatar da cewa ɗariƙan Tijjani, ai ɗariƙa wanda wannan sama da shekara 1000 kafin zuwan ɗariƙan Tijjaniya da shekara 700 ga al-Imam Al-Kushairi yana kawo wannan ka'idan ba iya ɗariƙan Tijjaniya bane. Wannan kana hari ne ga sufaye, wawaye ne wanda ba su san menene wato ilimin ɗariƙa ba, suke kai hari wa ɗariƙan Tijjaniya, ganin su kamar in sun ɓalla wannan kofan sun yi rushi ne ga ɗariƙan Tijjaniya. A'a, wannan wato mustalah ne na sufaye. Akwai ɗariƙa na tabarruk, akwai kuma ɗariƙa wanda ba tabarruki bane, na madadi ne, kamar irin ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ganin al-Imam Abul Qasim Al-Kushairi a cikin ar-risalansa wanda shahararriya, ar-Risalatul Kushairiyya, wanda shi ma gashi abun da yake faɗi a nan kenan. Wato daga cikin malamai a wannan zamani, wato Ashek Abubakar Madatai, ya yi a cikin littafin Sarakul Aswab ɗin nan, ya yi bayani domin raddi ga wani mutumi wanda ake ce masa Abdul Jabbarun a nan Kano, wanda shi ma ya yi irin wannan tunzirin da kai. Da ya tashi sai tuhumi wa'innan wato mezanu shar'i, ce yana nema a kansu. To a cikin sufaye da ka duba wannan maganar na cikin gida ne a nan kenan, saboda kai ba sufi bane, shi yasa nake so in gaya maka cewa ba iya ɗarikan Tijjaniya bane take da wannan maganar. Wato har ɗarikar Qadiriyya akwai ɗarika daban-daban, wanda daga ciki akwai Sheikh Abdul al-Imam Sahal ibn Abdullahi Tustari, wanda shi ma ya bar duniya shekara kusan 1000 kenan da kusan 100 da wani abu, wanda ya bar duniya hijira na shekara 283. Shi ma ya tabbatar da kansa. Al-Imam Sha'rani ya rawaito a cikin Al-Bahr al-Mawrud, yana tabbatar da cewa haka ne sha'anin ɗariƙa. Akwai ɗariƙar da in an karɓe ta, wani ɗariƙan ba za ka je ka haɗa ta da wani ɗariƙa ba, sannan kuma ba za ka yi ziyara ga wani shehi ba. To a taƙaice idan ka gane wannan, ban son in kawo maka malamai da yawa, har irin su Ibn Hajar Al-Haythami da ka samu jawabin su, ga nan irin su Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, wanda shi ma da ka samu maganan su, irin su Ahmad ibn Muhammad Ad-Daddir da ka samu maganan su, irin su Abdul Aziz Dabbag da ka same su, irin su Sheikh Ahmad ibn Muhammad As-Sawi. Sun yi magana daban-daban duka domin tabbatar da wannan cewa wato mazhaba ce ta sufaye baki ɗaya, kuma suna nan da dalilin su, wanda wannan yana cikin gidan sufaye. To amma abu na gaba da nake so ka fahimta shine, idan da ce ɗarikan Tijjaniya sun hana ziyaran kowa, da Maulanmu Shehu Ibrahim bai jazirci sai aka Jilani ba. Sannan da Maulanmu Sheikh Atiku radiyallahu anhu ya yi karatu a wajen wayanda har kadirawan ne, daga cikin shehunansa akwai Shehi Bakadire, ya yi karatu a wajensa. Sannan ga Sheikh Abdulkadir Zaria, wanda shi ne mahaifi ga Khalifa Sheikh Tijani, su Khalifa Mansani, dukkaninsu wannan shi ma ya karatu a wajen wanda yake malamin da ba Tijani ba, Bakadire ne. Ga nan Maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma ya karatu a wajen wato liman Baban Inna, wanda shi ma Bakadire ne. To malamai da aka dinga gani ana zuwa wajen malamai kadirawa ɗau karatu.
Wannan ana zuwa wajen malamai wanda ba 'yan ɗariƙa ba ne ma, balle wanda ya samu darajar ɗariƙa. Wannan saka wannan fahimtar kuskure ne. Abinda kuma nake so a nan in ƙara shi ne, ‘yan uwa, shin idan an ce ziyara a cikin addinin musulunci gaba ɗaya wajibi ne, ziyara wajibi ne ko sunna ne ko mustahabbi? Ziyara a cikin ɗariƙan Tijjaniya gaba ɗaya akwai ziyaran da yake zamowa na wajibi, shine ziyara na dangi. Wannan har a ɗariƙan Tijjaniyan wajibi ne, wanda ya yanke shi ma ya yanke hanyar wuridinsa na ɗariƙan Tijjaniya, domin Tijjaniya ba ta ƙara wani abu akan musulunci ba. Sannan bayan wannan akwai ziyara wanda yake shi mustahabbi ne, shine ka tashi ka je ka ziyarci wani bawan Allah. Wannan ziyara ne mustahabbi. Ba musulmin in ka mutu bara a tambaye ka me yasa baka ziyarci wani ba, a'a. Sai dai idan har ya zamo misali a garin ku wani ne kadai malami, ba yanda zaka nemi karatu sai a wajen shi, baka je wani waje ka koya ba, sannan baka tsaya a wajen shi ka koya ba, to wannan za a iya maka tambaya, ai ga ilimi kusa da kai ba koya ba. Amma ba yanda za a tambaye ka me yasa baka ziyarci malam wani ba, me yasa baka, babu wannan. Saka ma bai zama abin da ya kamata a tattauna ba. Sannan kamar ku da kuke magana, akramakumullahu, ku da kuke fannin izala, har da ku yi magana akan wai rashin ziyara dan ba a yi wani ziyara ba ya zama abin suka ga ɗarikar Tijaniya. Malamin ku wanda yake babban malami ne a garin nan, a ƙasan nan, kowa ya san sa, wanda idan na faɗi sunansa abu ne a bayyane, amma da kansa ya fito yana magana akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai da albarka. To wanda ya ce Annabi Muhammadu bai da albarka ba kai magana akan sa ba, sai wanda ana maganan ziyara wanda kuma a fahimtar wannan ziyaran haramun ne. Amma bari mu ji daga bakinsa.
Na ɗaya, dan Allah malam, daidai ne idan mutum ya roƙi Allah wani buƙata, a ƙarshen roƙon ya ce albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Da kike wasu ba sa nan ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa ba ka cewa don annabi ko albarkar annabi, saboda shi annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun Allah tabaraka wa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ji abin da a nan ake tambayan wannan malami, ana tambayan shi ɗaya ne daga cikin malamansu wanda ana masa yawan masa malami ne na ilimin hadisi, amma ake tambayansa za a je za a roki Allah domin albarkan Annabi Muhammadu, ya ce ya riga ya amsa wannan fatawar, ya jima da gaya musu Annabi Muhammadu, sai ya ce ba shi da albarka. To kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuke ce masa bai da albarka, ga nan malamai wayanda suke wato abokanka ne masu taya maka da dafa maka wajen da'awa, suna ce Annabi Muhammadu ba shi da albarka kwata-kwata. Nan gashi nan ga muryarsa, ana tambayansa Annabi Muhammadu da a ziyarce shi ko a roki Allah dan albarkan manzo Allah, yana ce Annabi Muhammadu bai da albarka. To ka gaya mun, wanda ya ce manzo Allah ba shi da albarka, to annabi ma ba ku ba shi albarka ba, balle a ce wani malami a je a ziyarce shi har ya zama abin suka ga ɗarikan Tijjaniya. Wannan kuskure ne, san zuciya ne, san zuciya ne a zo ana jingina wannan kalmar har ya zama an kai ga mutane ga kafirci. Saka abin da ya kamata a yau gaskiya, aka maka Allah shawari zan baka, da kana yin da'awa kana kira ƙoƙari, gaskiya kana yin ƙoƙari, da kana yin ƙoƙari, amma wannan hanyar da ka ɗauko ba za ta bulle maka ba. Matuƙar za ka na magana fa akan mutane kamar yadda kanka ka faɗa, za ka na magana akan mutane, za a yi magana akan ka. Ba yanda za ka yi ka halatta jinin bayan Allah wanda sun fi ka daraja, sun fi ka kima, baka kai takalminsu ba, kana zagin su, kana jingina su da kafirci, kana fassakar da su, kana bid'antar da su. Inda da haka fara da wankan ma bata karɓi ba. Amma yanzu kayi na farko sako ne, na biyu wannan jan kunne ne, na uku kuma to zai zama jan daga ne. Duk usulubin da kai kawai mun san manufarka. Saboda haka muna kiran ka ne da ka gyara. Har yanzu muna jan linzami, ka ja linzamin gabanka. Ba yanda za a yi mutum yana zaune kana kafirta shi da da'awar cewa kai kana yin usulubi mai kyau musama ido. A duk lokacin da kai wani abu makamancin wannan za mu taɓa ka insha Allah. Wannan magana na gaba da kake magana shine idan har da aka soki ɗarikan Tijjaniya akan ba a je an yi ziyaran wani waliyi ba, to ga wani katakoren yana fitowa yana cewa Annabi sallam ba shi da albarka. To annabi ma an ce bai da albarka, na me da soki ɗarikan Tijjaniya dan ba a je ziyaran wani waliyi ba a neman albarka? Kuma wannan da ka koma cikin littattafanku da za ka ga magana ne burjik. Albani fa cewa yana neman ya rushe kabarin manzon Allah saboda ana neman albarka a wajen kabarin, shi bai masa ba, ba albarka a wajen Annabi Muhammadu, zai rushe kabarin Annabi Muhammadu da zai samu dama. Wannan gashi na cikin Tahzirus Sajidi, ya kuma ishara a cikin littattafansa daban-daban na da zai samu dama sai ya rushe raudan Annabi Muhammadu saboda a ganin sa wannan babu albarka.
To mu yan ɗariƙar Tijjaniya ce mana aka yi kar mu ziyarci wani malami ziyara na neman madadi, sai dai mu yi ziyara na sada zumunci, ziyara na ‘yan uwa, ziyara na ɗebe kewa, wannan ya halatta, amma banda ziyara neman madadi da neman albarka. To ku annabi ne fa kuke ce masa ba shi da albarka, wannan kuma an yi shiru an yi tsit. To idan da za a ce za mu koma cikin littattafai na Wahabiyawa, a wajen ku yin ziyara da neman albarka wannan shirka ne. Shirka ne ma ka je neman albarka wajen wani, kuma malamai da dama sun faɗa wanda insha Allah za mu zo da littafi, ba za mu yi magana da ka ba wannan. Sannan idan kuma muka ce a'a ba haka ba ne, kace ka cije sai ka zarge mu, to me hukuncin wannan malaman da suka ce neman albarka a wajen malamai ma shirka ne? Mun san kwanan nan ɗaya daga cikin malaman ku ya fito irin wannan maganar, neman albarka shirka ne. To sannan yaya za a yi idan neman albarka shirka ne, ya za mu yi kenan ana? Sannan na gaba bayan wannan maganar, idan har aka ce iya wannan ne bayan mun saka wannan malamin, to ga malaman naku idan muka koma littafin nan Albida wal Muhdathat, shafi na 229, 249 afwan, za mu gani a cikin wannan littafi Albida wal Muhdathat wanda manya-manyan malaman ku suka haɗu suka ba da fatawa. Na farko akwai Samahatul Mufti Abdul Aziz ibn Abdullahi bin Baz, gashi ne shine a farko. Akwai Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Sannan akwai Fadilatu Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman Al-Arifi Al-Jibrin kai Jibrin. Sannan akwai Fadilatu Sheikh Salih ibn Fawzan ibn Abdullah Al-Fawzan, wanda Al-Lajnatul Da'ima lil Buhusi Al-Ilmiyya wal Ifta su suka tara wannan littafi. Wannan su ne lajna na Wahabiyawa, jagororin malaman su na duniya. Me suke faɗa akan ziyara na ka je ka ziyarci wani waliyi? Shin su sun ɗauki Tijjana akan kuskure, ko kuma aka raka Allah kai ne kawai dan son zuciya ka soke mu da irin wannan maganan haka kai ka kafirta mu? Sannan wanda ya yi idadin wannan littafin shine Muhammad ibn Abdullahi al-Matar, Maktabatu Sheikh ita ta buga wannan littafi, wanda suna nan a hanyar Jami'ul Azhar. To mu duba ga jawabi a wannan shafi. An yi tambaya: istikhlaf abna'il awliya min ba'dihim litabarruk bihim. Menene amfanin, me hukuncin a ce wannan dan waliyi wane ne a je a nemi albarkansa, wane khalifan shehi wane ne a je a nemi albarkansa? Wannan duk suna so su yi suka ne ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ƙarshe da su bayyana a matsayin sa na cewa shine khalifan Shehu Tijjani. To amma menene abin da muke buƙata a nan a wajen su? Aka ce musu tambaya: indana fi baldatina idza kana ar-rajulu mimman yu'taqadu fihi musalah. A garinmu, a garuruwanmu, masu tambaya suka ce, suna tambayar lajnatu da'ima, idan a cikinmu akwai wani mutumin da ake ganin mutum ne na gari, fa yaj'aluna al-khilafata li ibnihi min ba'dihi, in ya rasu da a daura wani a ce khalifansa ne. Wa idza mata hadha al-ibn yaj'aluna khalifatan badlahu min abna'ihi, wa hakadha yatawarasuna khalifatan ba'da khalifa, wa kullum minhum ya'taqiduna fihi as-salaha wal baraka. Sai ake cewa dukkani idan wannan ya mutu a daura wannan, wannan ya mutu a daura wannan, dukkaninsu ana kallon su a matsayin masu albarka ne. Me hukuncin ka ga wannan da albarka? Barka ji bayani. Wa yaqbalu an-nasu aydihim wa ta'tihim al-awwal wan nuzur li talab al-baraka, fama hukmu ash-shar'i fi dhalik? Sai aka tambaye wannan malaman, menene hukuncin shari'a akan wannan? Wanda fatawa Nur ala Darb, idan mutum ya hau mujalladi na farko shafi na 360, zaka ga wannan bayanin wanda Sheikh bin Baz ya ƙara wannan bayani. Sai ce jawab, amsa: hadha min amali ba'd as-sufiyya al-mukharribin. Wannan yana daga cikin shashin sufaye rusassun wanda ba su da addini, su suke ɗaukan wani yana da albarka. Wa hadha la asla lahu fi shar'i, babu asali a shari'a kwata kwata ka tashi ka je ka ziyarci wani domin neman albarkansa, in ji malamin ku Sheikh Ibn Baz. Ba Sheikh Tijjani da asuka ba. To ga Bin Baz yana faɗin maganan da yayi muni, ya mafi na Sheikh Tijjani. Sai ke cewa bal hadha min al-khurafat allati ahdathaha ba'du ahli at-tasawuf. Yace wannan kararayi ne da rudani da mutanen sufaye suka zo suka kirkire ta. Ashe ka ji a nan sufayen ma da suka yadda da wannan jawabin kan su ma ga abin da malaman ka suke ce musu: ja'aluhum al-khalifa wa ja'alhum ibnahu yaqum maqamahu wa ittikhazihim lil baraka. A riki wani shehi dan neman albarkansa, a fahimtan ku wannan ma shirka ne, babu shi a cikin dariƙa, babu shi a cikin musulunci ma. Kai duk wanda ya haka mushrikanci ne. Kai kuma ka zo kana so ka soki yan ɗariƙan Tijjaniya akan abin da ma ba irin wannan ba ne. Bari mu je gaba. Sai ce fa kullu hadha la asla lahu, babu asali a cikin addinin musulunci ka je ka nema albarka wajen wani. Abin da yan ɗariƙan Tijjani suka ce, kar a je wajen wani shehin da ba Tijjani ba a ce an zo neman albarka. Wannan kalmar gashi malaman ka suna tabbatarwa.
Wala yajuzu ittikhadu ahadin litabarruki bihi, kwata kwata haramun ne ka je neman albarka a wajen wani. Su kwata kwata ma sun yi condemning. Kai kuma akan wannan kana ganin mu wannan ne ta sa muka kafirce. Su kuma yin haka suke ganin yake kai mutum ga kafirci. Kai kuma kana ganin yin haka shi yake sa mu kuma rashin yin haka ya sa muka kafirce. Su kuma suna ganin yin haka ne yake kai mutum ga kafirci. Sai suka ce bal hadha min al munkirat, wannan abun munkari ne. Wa min wasa'il shirk al akbar, yana da cikin abin da yake sa kafirci. Ɗaya yake da wanda ya ɗau gunki ya saka ya bauta ma wannan gunkin, da wanda ya je wajen wani shehi dan neman albarka, a wajen su suka ce wannan duk ɗaya yake. Sai suka ce fa innal barakata min Allah azza wa jal, domin albarka a wajen Allah ne shi kadai. Kaga nan ma sun kore wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam albarka. Fa talabuha min Zaidin aw Amr an yu'tiyaka barakatan hadha la asla lahu. Ka nema a wajen wani ba Allah ba ma, ka nemi albarka a wajen wani ba Allah ba, wannan bayi da asali a wajen malamanka kenan na Saudi Arabia. Mu kuma a nan ka kafirta mu. Wannan saboda haka akramaka Allah a gyara wannan jawabi. Abinda za mu je na gaba sai magana cewa wato bal hadha min ash-shirki idza talabaha minhu aw itakada annahu yubaraku fi an-nasi, yubariku fi an-nasi wa annahu yu'ti al-barakata huwa, fa hadha shirkun akbar wa na'udhu billahi min dhalik. Su a wajen su duk wanda ya ziyarci wani bawan Allah ma dan neman albarka, wannan a wajen su shirka ne mai girma, wanda cewa wannan kuskure ne, fahimtar su ba daidai ba ne ba. Amma kai muna ma ilzami ne da maganan su, domin kai kana ta yaban su, ka yi magana akan Ibn Abdul Wahhab, wanda shine maganar mu na ƙarshe insha Allah. Shafi na 250 sai suka ce su wayannan malaman sa fa, malaman malamin Daurawa su suke faɗin wannan maganar, a Abdul Aziz bin Baz, Salih Usaimin, dan ya ce duk abu na Salih Usaimin kamar yadda ka faɗa wannan bidiyon kana cewa ka karanta shi. To amma aka raka baka karanta wannan ba ne, ko kuma ka karanta baka yarda ba ne? Dan a nan ka faɗa kace duk littafin su ka karanta shi, na Abdullahi ibn Abdurrahman Al-Jibrin, sannan kuma Salih ibn Fawzan ibn Abdullahi Al-Fawzan, wanda fatawar lajnar da'ima suka haɗa wannan. Suna magana, suna yin magana daidai da maganan Shehu Tijjani ta wani waje. Ma'ana su a nan wajen su ma duk wanda ka ziyarta ma ka fita a musulunci, ka kafirta. Ma'ana a nan maganan su ya fi kusanci, tunda mu Shehu Tijjani Radiyallahu ya ce kar a yi ziyara ne neman madadi ga wanda ba shehin ɗariƙan Tijjaniya ba. Kai kuma ka ce wannan rashin yin haka shi ya kai yan ɗariƙan Tijjaniya kafirci. To su kuma nunawa suke maka ma wannan abun da kake so a yi din yin sa kafirci ne ƙarara kawai sun faɗa. Ga shafi na 255 me suke cewa? Sai suka ce fasa'adahu lillahi bi an kada hajatuhu bi an dhara fillahi li'annahu min ahli salah. Suka ce ka ziyarci mutum a matsayinsa na cewa shi mutum ne na gari, fa yadhura lillahi faqad la li barka, ka ziyarce shi kawai dan Allah ba neman albarka ba. Maganan da abin da yake cikin ɗariƙan Tijjani kenan, gashi malaman ka sun faɗa, fa yadhura lillahi faqad la li talabil baraka. Ziyara kawai su a wajen su shine ka je dan Allah kawai kamar yadda yake a cikin ɗariƙan Tijjaniya, ba neman wai wannan mutumin ya baka wani albarka ba. Gashi malaman ka abin da suke faɗi kenan, akramaka Allah. To kaga idan aka ce mu ma kawai kafirai ne dan ba mu yi ba, su ma ya kamata mu ji kalmar da za a gaya musu a mana au da irin nasu. Akramaka Allah, na san ka da yin ƙoƙarin yin adalci, na san yanzu tun da gashi kaga abin da yake a cikin ɗarikan Tijjaniya, kuma ga wayannan malaman abin da suka faɗa, ko kuma ya zamo da an yi kuskure ne ba a san abin da malaman suka faɗa ba, ko kuma abin da ke cikin ɗarikan Tijjaniya yanzu an same shi, to shikenan sai mu da su duka a wanke mu. Duk da mu ba mu bukatan wani ya wanke mu, wani ya gan mu a kafir, amma dai muna faɗin haka ne domin dan Allah ana gyara fikira. Duk abin da mutum zai faɗa ya san meye da ya faɗa kuma su suke jin sa. Na fahimci lakcan an yi sa ne ba a cikin Kano ba, shi yasa la'alla wannan matsalar ta zo. To amma idan an yi a Kano ko a wajen Kano, ai wanda za su ji mutane ne, kuma la'alla a wajen sai ka samu wanda shi zai ji abin tafi daminsa fiye da wanda suke cikin Kano ma in kayi. Sai aka kamar yadda kake gyara harshen kan kana cikin Kano kana yin shi a gidan rediyo, yana da kyau ko da ka shiga masallaci na Wahabiyawa kakka yi ƙoƙarin ka gaya musu abin da za su yi kabbara, kai ƙoƙarin ka gaya musu abin da shine gaskiya kuma shine yake da dalili. Anan sai suka sake cewa wa min babi iyadatil marda wa min babi ziyaratil ikhwa fillahi wa hadha haqqun. Su ma abin da yake a cikin ɗarikan Tijjaniya haka malaman ka a nan suka faɗa, duk da su sun ƙara ma sun ce wanda bai ba ma kafiri ne. Su maganan su kenan, kamar yadda kai ma kake nuna wanda yayi kafiri ne. Sai suka ce wa amma li dalabil barakati fala yajuzu, ka je ka ziyarci wani dan neman albarka bai halatta ba kwata kwata, li'annahu la asla li haza, domin wannan bashi da tushe a cikin addinin musulunci. Wannan yan uwa littafin nan Albida wal Muhdathat wa ma la asla lahu, abin da Malam Ibrahim Daurawa yake cewa yan ɗarikan Tijjaniya domin ba su yi shi ba sun kafirta, to wannan abun ko kuma yana jan su da su je suna bautan shehunai, to wannan abun Gashi ta sa su a tafiyar malamansa su kuma wanda ya yi kafiri ne gaba ɗaya. Ashe aka Allah yana da kyau a duba wannan matsalar a gyara ta, domin kamar yadda ka faɗa ka ce kana zaune da Allah ga wane da wane a zo a tuhumce su, kar ka faɗi magana in ka tashi wani zo ce ka ce kaza bayi nan. To mu gaskiya ba mu wajen, kuma wane wane da aka faɗa ba mu da numban su, balle mu kira su mu gaya maka, la'alla ka nemi gyaran ba tare da mun yi magana ba. Amma tun da ka riga an sake shi a duniya, akan kalla a gyara wannan maganar domin ya zamo wato an yi balancing. Sannan abin da nake so na magana wannan fannin ziyara kenan. Na fannin cewa karɓan ɗariƙa, sai ka ce wai abin mamaki, yaya za a yi a ce in mutum batijjani ne kwata-kwata ba zai karɓi ɗariƙa ba, ko da ɗariƙan nan tana da kyau, sai in ɗariƙan Shehu Tijjani ne. In dai ba ɗariƙan Tijjaniya ba ne, kwata-kwata mutum bai kamata ya karɓe shi ba. Wannan abin yana baka da haushi. Ya kamata a ce duk ɗan ɗariƙa idan ya ga wata ɗariƙa mai kyau ya karɓa. To ni abin da nake so, ina so in tambaye ka akan kallahu, o ashe akan kallahu ka yadda da sauran ɗariƙu? Ka yadda akwai sauran ɗariƙu? A nan in ka yadda za mu ji bayanin ka. Dan Allah, har kake sukan mu da cewa ɗariƙan Tijjaniya an tsaye da mutum iyakan ɗariƙa ne guda ɗaya. Ai ɗariƙun haka suke, suna nan kaca-kaca. Akwai ɗariƙa ba na iya Tijjaniya ba wanda in ka karɓe ta, in ka karɓa ka karɓa kenan. Wannan haka suke, in ka karɓa ba za ka haɗa ta da wani ba. Kuma wannan akwai dalili nassin Qur'ani da hadisi wanda ba shi ne muke bayani ba. Anan kai tambayoyi kamata in maka, da a ce ɗan ɗariƙa ne maganar sai ya ji bayanin da zan masa. Amma tunda kai baka ma yadda da ɗariƙun ba, kawai dan zunzurutun ka nuna bakin mu ne kake so ka zarge mu da abin da kai ma baka yadda da shi ba. O dama aka maka Allah ka yadda ɗariƙo har akwai ɗariƙar da zaka iya kyautata ta, ko da ɗariƙan Ƙadiriya ne ko Shaziliya. To idan ka yadda da su, me yasa kake cewa ɗariƙanci ita ce duk ɗariƙanci kace kawai ɗariƙanci kace ita ce mutum ya zamo mai mummunan niyya, ya neman kowane malami ya nema mai mummunan ɗabi'i, mummunan hali ya jingina masa, sannan yana neman laifin kowa amma shi bai ne yadda da laifin shehinsa. Wannan shi abin da ake nufi da ɗariƙanci. To idan haka ne ɗariƙanci, to me ya kawo kuma har yanzu ka gane cewa a cikin ɗariƙa akwai mai kyau? Sannan na uku, na huɗu kai, idan har haka ne, idan ma a ce eh wannan kana nufin wasu ɗariƙa ne, akwai ɗariƙun da ka yadda da su banda ɗariƙar Tijjaniya, to me ye da ka faɗa akan malaman ka su da suka ma lalata ɗariƙun gaba ɗaya? Duk ɗariƙu sun kore ta, wanda ga nan Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kafirta mu, ga nan su ma wannan fatawar Lajnar Da'ima sun kafirta mu, don sun ce inna min ashaddi kufran, mana dukkan mu kafirai ne, amma Tijjaniya suna da tsananin kafirci. Ba kudan komai saboda sun ga irin falalar da Allah ya mata. To wannan me hukuncin su? Su sun ce duka ɗariƙun kafirai ne, kai kuma kana ganin akwai ɗaya mai ɗan kyau wanda ya kamata ɗan ɗariƙan Tijjaniya ya ɗauko wannan ɗariƙan ya haɗa. Sannan na biyar, ka tambayan ƙarshe, to tunda ɗan Tijjaniya ya ƙi, dan Allah karama kallah, kai ka ɗauki ɗayan wanda ka ganta mai kyau ɗin, kai ma sai ka haɗa ta. Sai ka ɗauki wanda ka ganta mai kyau ɗin, kai sai ka yi amfani da ita. Wannan ɗin kaga shikenan sai mai balansin, he zama mu muna ɗariƙan Tijjaniya, kai kana yin ɗaya mai kyau ɗin wanda ka yarda da ita. Wannan shi ne tambayoyi da nake so in baka guda biyar a tanan. To magana na ƙarshe sai ya zamo kuma kayi wani maganganu wanda duk da dai kana cewa, kafin mu je ga magana na ƙarshe, kana magana cewa 'yan ɗariƙa suna bautan wani, wannan sharuɗan ya ja ake bautan wani ba Allah ba, ake samun wanda suke bautan wani da sauransu. To abu na farko dai shine gaskiya mu 'yan ɗariƙan Tijjaniya ne, kuma alhamdulillahi ba mu bautan kowa. Mu muna bauta ma Allah ne makaɗaicin sarki, wanda wannan ya fi rana bayyana. Inda ce wani muke bautawa da kowa zai ji. Mu muka fi kowa faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a doron duniya. Mu aka san mu da yawan zikiri, mu aka san mu da karatun Alqur'ani, mu aka san da karatun hadisi. Hasali hatta malaman ku sun yi itirafi, duk wani wanda ka gansa yau da zane na ilimi to ya je ne wajen malamai na ɗarikan Tijjaniya, in ma ba su ba kuma na wani ɗariƙa ko Kadiriya ko wani Arosiya ya koyi karatu. A 'yan ɗariƙan dai ake shan karatun a zo a kafirta mu. Sai haka kai ma asalinka ai ba a izalan kai karatun ba, ba a nan kai karatun ba. Sai haka ashe inda a ce muna da wani abu da duk wanda muka shayar da shi abin da zai fara tashi da shi kenan za a karantar da shi, ba addini da a karantar da shi ba, zallan abin da a karantar da shi wasu abubuwa ne, amma la ilaha illallah, salatin annabi, istighfari, ba wanda ya kai mu yinta. Sannan maganan da kai akan cewa muna tsarkake shehunai kwata-kwata, muna ce shehunanmu na gari ne, wannan ba na gari ba. Abin tambaya anan, dole a dukkanin tafiya akramakumullahu, duk tafiya ba tafiya ba a addini ma dole akwai malami na gari, akwai malamin banza, dole akwai wannan. Sai kake cewa wai me yasa in har mutum zai ware malami wannan ya ce na gari ne, wannan na banza ne, a nan ma yayi kuskure? A wannan ba kuskure bane. Duk tafiya akwai malami na gari, akwai na banza. Shi yasa aka yi jarhi da ta'adili.
Dole akwai malami na gari, akwai wanda in yi magana dole za a ɗauki maganarsa, akwai wanda shi kuma in yi magana ba za a ɗauki maganarsa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Sai aka shehunan mutane ne na gari, shi yasa muke kaddamar da maganganunsu akan wa'inda muka ga 'yan taba ne. Muna ɗaukar maganganunsu akan wanda muka ga 'yan taba ne, mu ɗauki maganganun malamai masu tsoron Allah. Maulana Mushaddan abin da aka fi sana gare shi yana cewa iza sami'tum anni shay'an fadhinuhu bi mizan ash-shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wama khalafa fatruku. Yana cewa idan kuka ji wani magana daga bakina, ku auna wannan maganan da mizanin shar'i, abin da ya daidai ku ɗauke shi, wanda ya kuskure kuma ku watsar da wannan maganan. To a taƙaice maganan da zamu je na ƙarshe, saboda ban so bidiyon nan ya ɗan yi tsayi ba, amma ga shi ya yi tsayi. Zamu je ga maganar da kake yi akan cewa wato irin aƙidan mu da kuma aƙidan ku.
Ƙarshe su faɗi inda Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi wani hadis, sai ya iya al-usul salasa. Sai wasu daga ciki, tunda a cikin Hisba akwai 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da 'yan JTI, to daga nan an koma ɗariƙa. So wannan mu ko muke gudu, mu waye ne Allah wayar da mu a cikin addinin Musulunci. Mun yarda cewa duk abu lokacin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab littafansa suka shigo ƙasar nan, muna matasa, sai muka ɗauki al'usulus salasa za mu karanta, sai wani malami ya ce ai littafin ba wahabi ne. Ko lokacin da nake kwamanda a Hizba, na ce duk ɗan Hizba sai ya haddace izu 2, sai ya iya Hisnul Muslim, sai ya haddace Arba'una Hadis, sai ya iya al'usulus salasa. Sai wasu daga ciki, tunda a cikin Hizba akwai 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da 'yan JTI da 'yan Ahlus Sunna, ita ma akwai 'yan Izala Kaduna, 'yan Izala Jos, 'yan Salafiya, 'yan waye, duk kowa akwai a ciki. Kawai aiki ake haɗuwa a yi. Sai suka ce ai su ba su yadda da littafin nan na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ba, saboda an rubuta sunan Wahabi a ciki. Sai ya ce to shikenan, ga littafin ku ɗauka ku je ku kai wa shehinanku a cikin zaure, su duba littafin nan a tsanaki tsaf daga farko har ƙarshe, su faɗi inda Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi wani abu da ya saba wa shari'a ko koyarwa annabi wacce suka shina, sai mu cire littafin. Wallahi akwai wani babban shehi da aka yi masa littafin, har na bar Hizba bai dawo da littafin ba. Na suka yi suka ce masa malam abu ta ce ku yau karanta ba komai, amma namu kofin ya riƙe. A ƙarshe na ban masa. So kaga ashe ana ta Muhammad bin Abdul Wahhab waye waye da sauransu Wahabiyawa, sai ka je littafinsa kuma sai ka tarar babu abin da ake zargi cewa kin annabi ake koyawa ko kaza kaza, ka tarar kawai tsantsan sunna ake koyarwa. To mu yanzu an daina mana dodo da wani malami ko da littafi. In kana da malami, ba mu littafinsa mu duba. Na farko dai ka san malamin ka ba masu ne bane. Tunda ba masu ne bane, muka ga gyara za mu ce shi. In dai duk gyaran da aka wa mutum a wani babi ya zama dan bid'a, to babu Ahlus sunna a duniya.
To anan mun ji jawabin da ya yi saboda mutanen gabansa. Duk wanda ya saurara wayannan maganganun na sawa da bidiyonsa da muryarsa, saboda wato abubuwa ne wanda mutum za a yi mamakin cewa irin wayannan kalaman, wato idan har mutum ya ɓuya a shi dama shikenan sai ya canza fahimtarsa. Sai mutum ya ɓuya ya tara wasu a gabansa, in ya ga cewa ba fahimtansu, ya gane cewa innan masu zafin aƙida ne, sai ka canza harshenka ka dinga maganganu marasa kyau. To wannan dalilin da yasa nake saka muryarsa da bidiyonsa wanda aka turo min, ko in ce aka tutturo, domin na san ya sun yaɗa wannan bidiyo da yawa, wanda ina ga to idan har wannan sabon hari aka ɗauko an shirya ka, tunda ka gama aikin Hizba, ka gama kwamandanci, za ka dawo kwamanda kuma ta wani fanni, to wannan ƙofa a buɗe yake, domin ba ma tunanin magana na ilimi da inda a tattauna, wallahi wannan alhamdulillah, shukur Allah fakara. Amma ina so in yi bayani akan dan wannan kissar da ya bayar din. Wannan kissan, mafi saukin abin da za a ce a ta kissar, mafi saukin abin da za a faɗa, muna mu cewa an ɗauki littafin an kai wa babban malami, wai sai malamin sai ya riƙe littafin sai ke cewa eh, a je a karanta littafin. Mafi saukin abin da zan faɗa, zan ce wannan maganan shine a ce ba daidai bane, ƙarya ne. Ko kuma a ce eh, babban malamin da yake nufin ba malamin ɗariƙa bane, tunda ya ce akwai 'yan izala wanda su ma ba su yadda da Muhammad ibn Abdul Wahab din ba, to sai mu ce wa innan malaman ne suka zo suka ce eh, ai ta karanta, amma ransu ya ɓaci. Ko kuma a ce eh, labarin nan ta da alaka da kirkira, sai da yanda uslubin labarin ta zo.
Usulus salasa, wannan littafin al-usulus salasa, yau akramakullahu ko malamin nan faskare yake yi al-usulus salasa ɗin nan, da mun tashi ma a makarantu kyauta ake ba da ita, saboda yau lokacin ana so a yada aqidar. Kun ganta nan, wannan littafin yar wannan abi malamin abi shi wai yake bayarwa al-usulus salasa, gata nan, gata nan yar wannan littafin. Sannan abin da yake na gaba shine tambayoyi ne wanda yake a nan, domin malam abin da yake cewa wai sai ce lokacin da yake kwamandan Hizba. Kaga abin da nake nuna shine malam yana so kana ba da labari ne wa wa'innan almajiran domin su ga wani girman abin da kai na hidima wa Izala. Ma'ana me kace? Lokacin da kake kwamandan Hizba ka wajabta ma duk dan Hizba ya haddace izu 2, ka wajabta wa duk dan Hizba sai ya haddace wato arba'una hadis, sannan akalla ya karanci Izziya, sannan ya karanta usulus salasa. Ma'ana ka fito musu da sabon syllabus. Sannan bayan nan sai ka ce babban shehin ɗariƙa an kai masa littafin ya rasa abin da ya gani na gyara. Sai kuma ka ce bayan wannan kuma duk littattafan Muhammad ibn Abdul Wahab a nuna maka wani waje da wani abin da ya saba da qala Allahu qala Rasulullahi, da kanka kuma ya kai kunce kace wannan duka sunna ne tsab a cikinta. Wannan abin ya ban mamaki, abin ya ban mamaki saboda kanka ka warware kanka a gaba, da kanka ka zo kana gaba kace kuma kai alfahari a wannan wajen, wanda yana da kyau in saka alfaharin, amma bari in maka wa'annan tambayoyin. Abu na farko shine yanzu nan muka danna muryar malam kana cewa wai 'yan ɗariƙan Tijjaniya sun ɗauki malamansu fiye da kowane malami, malamansu ta yanda ya zamo ba sa ganin laifin malaminsu kuma suna ɗaukan abu daga malaminsu ne kaɗai. To don Allah a nan a auna wannan maganar. Ka zo ka samu musulmai a garin Kano, littattafai sun fi mashuran saƙa a garin Kano ana karantawa. Wannan ya nuna cewa malamai ne wanda suke gabanka, amma ka ɗauko littafin Muhammad ibn Abdul Wahab ka wajabta musu. Meye ne abin tambaya a nan? Ba ka ganin wannan magana yayi kala da maganan ɗariƙar Tijjani aka ce a ɗauki karatu daga bakin malami wanda ke nagari, wanda aka yadda da shi, sannan kuma ziyara na madadi sai an je ga shehin ɗariƙar Tijjaniya, bai yi kama ba? Ko Muhammad ibn Abdul Wahab ba shine ba wahabiyan ba, ba shine shugaban wahabiyar ba? Tambaya anan kenan na farko. Idan ka zargi Tijjaniya a can, to zargi kanka anan na meye dalilin da aka ɗauko Muhammad ibn Abdul Wahab shine annabin da Allah ya turo? Babu littattafai ne masu muhimmanci na shari'a na addini ka ɗauko shi? Tambaya na biyu kenan. Shin wannan umarni da kake mutane din ka manta kanka ne? A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun? Ka manta kanka ne kana umurtar yan Tijjaniya su daina wannan abin, su ɗauko littattafan malaman Izala su koma zuwa wajen yan Izala su daina wannan abin. Kai kuma ka ɗauko mutane yan ɗarikan Tijjaniya da kanka faɗa, Tijjanawa da yan Izalan bakin kura da Kadirawa da yan ɗariƙu da musulmi, kace har da NJT menene NJTA da wa'inda ma su yan Izalan Kaduna ne da yan Izalan Jos, amma duk ka tara su kana so ka shehantar da Ibn Abdul Wahhab ƙarƙashin su. Wannan bai yi kama da ta'assubancin da kake gaya ma yan ɗariƙa suna yi ba? Yayi kama da ta'assubancin da kake gaya yan ɗariƙa suna yi. Sannan na uku abin da zan tambaye ka shine, a shin kafin Ibn Abdul Wahhab ba a rubuta wani littafi bane a fannin tauhidi? Balle ka ce ka rasa yasa ka ɗauko littafin Muhammad ibn Abdul Wahhab don dole wa'innan musulman sai sun karanta sun koyi aƙida irin ta Muhammad ibn Abdul Wahhab. Idan ka ce eh baka ga wannan littafin ba, to kana so ka ce duk musulman baya kafirai ne har zuwa kan sahabban Annabi Muhammadu tukunna aka tsaya da kafircin. Domin abin da yake nuna Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin al-usul salasa, duk wanda bai san wannan littafin san ba ya ce kafiri ne. Kuma nuna ma zan nuna ma wannan wajen, duk wanda bai yadda da abin da ke cikin wannan littafin san ba kafiri ne. To ya zama kuma kafin shi ba littafin, kaga abin da ke nuna duk mutanen wannan lokacin kafirai ne. Wannan tambaya na uku kenan. Sannan abu na huɗu shine, idan kuma akwai wannan littafin, idan akwai wannan littafin, waye ya wajabta maka? Waye ne? Me yasa baka ɗauko sauran littafan malamai ba wanda mu'tabarai ne, yan ɗarikan Tijjani sun yarda da su, yan Shi'a ma ana samun wanda suka yarda da su, balle yan ɗarikan Tijjani Kadiriya kan dama an ce sun yarda da abu ɗaya ne, sannan da sauran ɗariƙu, sannan yan Izalan ma akwai wanda sun yarda da su kuma yan ɗarikan sun yarda da su. Kai ma kuma a maganganun kana wanda ka yarda da su, me yasa baka ɗauki littattafan su ka karantar da su ba? Misali Abu Zaid al-Qairawani ai ya karantar da sifat na Ubangiji. Sannan mu duba irin su al-Imam al-Qurtubi, mu duba irin su al-Imam al-Bukhari, mu duba irin su al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wanda kai maganar su anan duk sun yi bayani akan abin da ya shafi sifat na Ubangiji. Baka me yasa ba za ka nemi littattafan su in ya so kai a ƙoƙarinka da juhud naka ka tara malaman a zauna a takaita kowanne a fahimci juna ba?
Sai ya zamto ka wajabta musu. Tambaya na shida shine, Allah ne ko annabi ya wajabta ma wa'innan 'yan hizbar da kace sai sun haddace wannan littafin? Karanta shi ma Allah ya wajabta musu littafin nan dai al-usul salasa. Allah ne ko annabi, waye ya wajabta musu? Tambaya na shida, shin wannan ita ce abin da aka tura ka? An tura ka hizba, dama an tura ka ne ka karantar da mutane izala. Wannan yasa nake so in kira ga malamai da kuma mutanen mai ɗariƙan Tijjaniya su fahimci yadda addini ya dosa. Mun gani irin adalcin yan ɗariƙan Tijjaniya, za a jagoranci wannan tafiyar da ga kwamishina na ilimi, kwamishina na mai duk tijjana ne, amma babu ruwansa da kai ɗan izala kai izalanka, ba ruwansa da kai ɗan shi kai shi'ancinka. Duk wanda kaga ya taɓa mu, taɓa mu ya mun taɓa shi, taɓa mu yi wannan ma kai ma yanzu taɓa mu kai, taɓa mu kai, shi yasa muke taɓa ka. Amma abin da ya kamata a nan shine dole mutane suna kula aiki shi. Ta yaya za a yi kawai mutum dan an bashi shugabanci na kwamandan hizba kawai ya zo ya ce ya canza muku addini, ya kawo muku nashi syllabus ɗin, dole sai an iya shi? Ta yaya za a yi wannan? Shekara sama da nawa ba mu ji labari ba sai a bakinsa. In ƙarya ma yayi ta ja masa oho. To abin tambaya na gaba shine, wannan shine aikin da gwamnati ta saka? Dama abin da gwamnati ta saka ka kenan? In dai ba wannan ba ne, mun san ma ba wannan ba ne abin da gwamnati ta saka ka, ba wannan ba ne. Wannan yana cewa baka ma yi rikon aikin kan da amana ba. Wannan ya zama akwai zalunci da ha'inci, ka danna duk wanda bai da ƙarfi a ƙarƙashin ka kawai dan sai ka cusa masa aqidan wahabiyanci, sai ka cusa masa aqidan wahabiyanci. Magana na tambayan ƙarshe a nan shine, wannan maganar da ka faɗa, yaya za mu haɗa da faharin da kai, alfaharin da kai? Ka ce littafin Muhammad ibn Abdul Wahab a cikinsa kwata-kwata wato babu wani abu wanda ya saba da sunnan manzo Allah. To dan Allah ku saurare shi a nan ku ji menene Malam Ibrahim Daurawa kake faɗa a nan.
Ta Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya bi maulidi ko ya yabi masu kan yin maulidi, ya ce za a ba su alhaki akan bid'ar, za a ba su lada akan san annabi. Ko da tawili kawai magana sa haka yake nufi. Shi kenan Shekul Islam sai mu daina karanta tafansa. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, na karanta tafansa sama da shekara 20. Da wuya wani littafi ya fito na Muhammad bin Salih Usaimin wanda ba ni da shi ko ban karanta shi ba ko ban san shi ba. Amma ya ce ya karanta fatawa ta Ibn Taymiyyah a gurare 36, ya saba wa Ibn Taymiyyah cikin gurare 36. Daga ciki akwai ƙaunin bi fana'in nari. Ibn Taymiyyah ce wuta za ta kare, a daina wa wuta azaba.
Bi fana'in nari.
Wannan kaulin bid'a ne, amma ba wanda ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dan bid'a ne ka karanta littafin sa, ce aka a jefar da wannan maganar. Ko aka yi masa raddi akai, ko da ya zo magana maulidi ce aka a jefar da magana maulidi, shi kuma yana nan a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dinsa.
Afwan, na danna na kashe da kaina, ban sani ba. To abin da yake a nan shine ina so in kai mu ga ƙarshen wannan jawabi nasa. Yana magana a irin wannan abin sai yake kawo kanshi.
Ke shi a wannan sikelin wannan dan bid'a ne, wannan hadisi. To ware mana malaman sunnan ka gaya mana, ka kawo mana littafin su, za mu fitar maka da bidiyoyi a ciki. Duk wanda kake ji a duniyan nan malamin sunna ne, da ya wallafa littafi ka kawo, za mu gaya maka gurin da akwai bid'a a ciki. To shi kenan sai a wurgar, iya wurin da za a wurgar. So wannan malami
To a nan abin da ya faɗa shine akwai ɗaya daga cikin malamansu wanda su ɗaliban suka soke shi.
idan an ce ya aikata bid'a, a nuna inda bid'a take, a mana sharhi sai mu cire ma. Me yasa ake sharhi?
To shi buɗan bakin Malam Aminu Ibrahim Daurawa sai kake cewa duk littafin da za a kawo maka na duniya, duk littafin da za a kawo maka, kowane malami in da ya taɓa littafin, ana kawo maka littafin, a littafin za ka cire abin da ya yi na bid'a a cikin littafin. Shi da kake irgowa, ka kana Ibn Taymiyyah al-Harrani, ka kawo nau'in da ka kawo. Amma abin tambaya nan shi yanzu malam, maganan baya da aka saka kowa ya ji, ka ce babu wani abu a cikin littafin Muhammad ibn Abdullah, zallan sunna ne, zallan sunna ne. Kaga a nan abin tambaya nan malam, ma ya zama kai kayi ƙarya da cewa da kai dukkanin littafi da aka kawo maka zaka karanta shi sai ka fitar da bid'a a cikinsa, kowane littafi baka cire kuma na Muhammad ibn Abdul Wahhab ba. In ma ya zamo cewa ashe ba haka ba ne, nasa ka karanta baka cire ba, ka karanta littattafan su kan baka cire ba, tun daga nan al-usul salasa wannan kadai ta gagare ka ka cire wannan kawai. Littafin nan gabaki ɗayan al-usul salasa ni nawa shafi 40 ne da bakwai, har da fiyarsa 48, da muƙaddama da jawabin wasu, dukkan in ka hada shafi 40 ne. Amma a ciki ka ce baka ga kuskure ba duka.
Sannan kuma kana maganan duk littafin da ya zo gaban ka zaka karanta shi sai ka cire masa biɗa a cikin wannan littafin. Shine ka fara kawo mana misalin Ibn Taymiyyah Harrani. To na Ibn Taymiyyah ma alhamdulillah na san malam ba kai ka cire ba, ni na ɗan yi bibiya a cikin wannan na Ibn Taymiyyah, ba kai ka fara cirewa ba, don har raddodin da ya shiga tsakaninsa da wasu daga cikin almajiransa na sani. To amma abu na ƙarshe abin da nake so ka fahimta a wannan shine, wannan littafi da ka faɗa akwai kurakurai a cikin sabtin jin. Kuma malamin da ka faɗa in har labarin ka ya inganta ya zama cewa ya aje littafin, wallahi karɓa ya ƙona. Shi yasa aka yi ta neman littafin aka rasa. Mun tashi shehunanmu, iyayenmu, duk wani littafi da suka duba suka ga akwai cin mutuncin annabi, wallahi wannan littafin ba su aje shi a ɗakinsu, ba sa saka shi a ɗakin kwanansu. Wannan ka duba ka bibiya ka gani, duk littafin da suka ga akwai cin mutuncin annabi ba su aje shi a kwanansu. Shi yasa suke ware ɗakin littattafai daban nasu na karantawa, wani ma akwati suke yi su kulle wannan littafin, ba wanda zai karanta. Misali yanzu shi wannan littafi al-usul salasa da kake faɗi, ni yanzu nan misali wannan littafin ba nawa ba ne ba, tara su aka yi an saka musu wuta, saboda duk littafi da na ɗauka ni in na san littafin akwai matsala, abin da nake fara ganin wato Maulana Shak ya rubuta shi ya rubuta hadha alkitabu ishtaraituhu walam arda bihi wa ma raditu bihi. Kaga wannan wuta ya fara cin sa, shine kitabut tauhid. Wannan kan ya ƙone ni na je na sayo nawa da kaina al-usul salasa din, ni na ɗauko nawa da kaina. Saka ba su da bukatan wannan littattafan, wannan ƙananun rubutun ko mu almajiransu in aka samu a ɗaki a yini ɗaya wannan dai mai shafi 38, wannan rubutun zai fito. Iya abin da zaka fitar, zaka fitar da wannan hand out ne. Kuma kai ma zaka iya yi Malam Ibrahim, kai ma da kanka zaka iya yi. Shi sa nace me yasa baka rubuta naka ba ma, ai da yafi mana sauƙi. Amma abu ka ɗauko ka ce wai littafin gaba ɗaya kaf babu kuskure, kuma an kai wa shehin ɗariƙar Tijjaniya wai ya ce a cigaba da karantawa wani shehin akar makallahu. Wannan kawai kana so ne irin mutanen da suka saba jinka ba san yadda ka dosa ba ka gaya musu wannan magana. Amma yana da kyau in ma taqiya kake mana, mu mun fi jin daɗin wallahi wa'azin ka irin nada, mun fi jin daɗin shakar makallahu. In ma taqiya kake yi, gwamma ka fito ka faɗi gaskiya kawai irin wancan. Amma yanzu ka zo ka kawo magana wanda la'alla a hankali mun gani ba haka ba ne, akar kallah ai kai kuskure. Wannan littafin bari in fara nuna maka wasu wajaje daban. Na ja waje wallahi a cikin wannan littafin ba iyaka, amma a taƙaice zan nuna ma ko da go huɗu ne shafuffuka na mu duba zuwa ga shafi 23 masail wanda nake so a masail. Ba zan ce zan bi matsala na misali gyaran kaza ko gyaran kaza ba, la'alla sai zama ba laifin kuskuren masu rubutu ne, domin na san shi balarabe ne Muhammad ibn Abdul Wahhab. Amma a mas'ala bari in nuna maka yadda ba dama dan ja larabcin yadda ya rubuta. Ga nan abin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa cikin al-usul salasa wa adillatiha. Anan yana kore risala manzanci na Annabi Adamu, yana kore annabtan ma Annabi Adamu a siyakin larabcin. Iya adalcin da za a ce ya kore manzanta na Annabi Adamu. Shafi na 123 kai afwan ɗan ƙaramin littafi ne a shi. Shafi na 23 ga abin da yake faɗi. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu qul bala rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum dhalika Allah yasir. Da ya kawo wannan ayan sai ya ce wa arsalallahu jami'ar rusuli mubashirin wa munzirin. Allah ya turo dukkanin manzanni su zo su yi gargaɗi sannan su zo su yi albishir. Sai yake cewa wa dalilu qawluhu ta'ala rusulan mubashirin wa munzirin liyalla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Sai yake cewa wa awwaluhum Nuhun alaihi salam wa akhiruhum Muhammad. Farkon manzanni shine annabi Nuhu, ƙarshen su shine annabi Muhammadu. Ba iya wannan littafin ya kawo ba, ya kawo littattafai daban-daban. Wanda wannan magana ta saba da nassi na zahiri na hadisin manzo Allah, duk da damu ji me dalilin shi. Ya ce wai hujjan shi wa dalilu ala anna awwalahum Nuhun, farkon annabi shine annabi Nuhu, shine faɗin Allah inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. To tambaya a nan, wannan ayan ma bata zama hujja ba. Sai ya ce hujjansa shine su an yi wahayi, mun yi wahayi wa gare ka ya Rasulullahi kamar yadda muka wahayi wa annabi Nuhu da annaba bayansa. Anan bi ma'ana idan ka duba bayaninsa shine annabi na farko shine annabi Nuhu, annabi Nuhu manzo na farko shine annabi Nuhu, wanda wannan bayanin kore annabtan Annabi Adamu bakin kuskure ne. Hasali ma za ta fitar da mutum daga wani waje. Annabi Adam alaihi salatu wasalam annabin Allah ne kuma manzo ne daga cikin manzannin Allah. Idan har zallan wahayi yake nufin cewa wani annabi annabi ne, to Annabi Adamu za mu je mu duba Qur'ani wahayi kala kala da yadda Allah ke gaya mana cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa qala taj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
Qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a. Allama ɗin nan karantar da shi wani malami Allah ya halitta ya zaunar da Annabi Adamu da Allah ya karanta masa, koko wahayi ne? Wahayi daban-daban daban Allah ya Annabi Adamu. Ashe kuma na biyu, idan Annabi Adamu ba manzo ba ne, ƴaƴansa dukkaninsu annabawa ne kenan da aka kawo mana nasi. Wa ya nuna musu abi Allah? Me ake nufi da manzo? Wanda ya nuna wa duniya. To Annabi Adamu ya karantar da abin da Allah ya karantar da shi, matansa da ƴaƴansa da duk wanda suka riske shi na jikokinsa, wannan a matsayinsa na manzo ne zuwa gare su. Wanda wannan bayani ne mai girma, amma na kawo maka ne kusa tunda ka ce gaba ɗaya sunna ne, wannan ba sunnan manzo Allah ba ne. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda hatta almajirin Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo wannan hadisin, al-Hafiz Ibn Kathir a cikin tafsirinsa da ya kawo wannan hadisin, ya kawo hadisi ne wanda Abu Hatim al-Busti ya rawaito wannan hadisi, al-Hafiz Abu Hatim al-Busti a cikin littafinsa al-Anwa wa Taqasim, kuma ya ce wannan hadisi ne sahihi. An tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, waye farkon annabawa da manzanni? Qala Adamu. Annabi ya ce Annabi Adamu ne farkon annabawa da manzanni, shine Annabi Adamu. Mai tambayan ya sake tambayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne mai tsayi, na gajarta hadisin ne. Sai yake cewa, wato wanda yake cewa shi Abu Zar al-Ghifari yake tambayan Annabi Muhammadu, to ya Rasulullahi, nabiyyun mursalun, Annabi Adamu manzo ne da aka turo shi zuwa ga mutane ko kuma zallan annabi ne? Mai manzo Allah ya ce na'am, khalaqahu Allahu bi yadihi, Annabi Adamu manzo ne aikakke kuma Allah ne ya halicce shi da hannunsa. Wannan na farko kuskure ne a gina mutane akan cewa Annabi Adamu ba annabi ba ne, kuma a cikin wannan littafin yake, a cikin al-usul salasa ne. Iya tawilin da za a ce masa eh, yana nufin Annabi Adamu annabi ne ba manzo ba. To wannan jawabin ma kanta ina nasi, ina nasi, ka kawo nasi. Kuma an ce wanda bai dada shi ba ya fita a tafiyan addinin musulunci, to ka kawo mana wannan maganan kuskure ne. Kana fara kawo maka kuskure na farko kenan a cikin wannan littafin. Kuskure na gaba da kace littafin kwata-kwata cikin sa babu kuskure, gashi nan shafi na 37, shafi na 37. Idan muka tafi a wannan littafin, malaman wahabiyawa a yau gaba ɗayansu kafirai ne, kaf sai kaɗan, sai kaɗan, kaf kafirai ne. Gashi abin da yake gaya mana shafi na 37, abin da yake cewa wa ma'anar tahiyyatu jam'u ta'zimati lillahi mulkan wa istihqaqan misl al-inhina'i war ruku'i wa sujud al-baqa wa dawam. A wannan littafin aka fara maganan idan mutum ya durkusa, al-inhina, kana tsuguno ko ka durkusa, ka bauta ma Allah, ka aikata shirka. Sai ce li ghairi, bari mu bakar na fasara da kaina me ya ce, wa jami'u ma yu'azzamu bihi rabbul alamin fa huwa lillah faman sarafa minhu shay'an. Duk wanda ya durkusa ma wani ko tankwarawa kai, kamar yadda aka duba akwai ministan da ya je tankwara a gaban sanda ma ba mutum ba. Mun gani yanzu malaman nan duka ana zuwa durkusa musu, a fada a gaban su, a kife ai dukkan wa'annan. Me littafin ya faɗa? Sai ce faman sarrafa minhu shay'an, duk wanda ya nuna wani durkuso ko yayi wani abu makamancin irin wannan, min li ghairillahi fa huwa mushrikun kafirin, kafiri ne mushriki. Ka gaya mun yaya za mu yi kuma malamin in ban da rashin tunani a baya ya kawo hadisin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab wanda Jibrilu ya zo gaban Annabi ya durkusa. Gashi nan shi yayi wa kansa raddi bai sani ba. Jibrilu ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya durkusa, kuma gashi a nan shafin yana maganan in kaga mutum ya durkusa ma wani yayi tankwara ma kafiri ne, tankwara kawai kai ma wani kafiri ne. Ashe yan uwa, Malam Ibrahim Daurawa kai ne baka gani ba, gashi muna baka shehunan mu sun yi girma, su littafin gaba ɗaya su kona, amma mu da mu karanta za mu gaya maka wajen da kake buƙata na kurakuran. Akramakumullahu. To abin da malamin ya faɗa, ya kawo hadisin nan na zata yomin ifdala alaina rajulun, hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shadidu bayad siyabi shadidu sawadi sha'ri la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa, ya zo ya fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, in bai durkusa ba ya ga hadisin Bukhari ya Sayyidina Umar ya durkusa gaban Annabi Muhammadu, hadisai daban-daban. Akramakumullahu. Wannan littafin ga ƙarye ga barnan da ke cikin sa, na fara nuna maka barna na uku. Mu koma shafi na 42, za mu duba abin da yake faɗi. Ya yi magana kan ceto na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa shafa'atu shafa'atani, shafa'atun manfiyatun wa shafa'atun musbata. Akwai ceto korarriya, akwai ceto tabbatacciya. Mai ne fa shafa'atul manfiya? Sai ya ce ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Wannan kalmar mun yi raddiwa ma wani daga cikin wanda ya faɗi irin wannan kalmar. Faɗin wannan maganar kafirci ne, faɗin kalmar ne kafirci. Wai akwai wani abin da wani zai iya yi ko Allah bai iya ba, ma'ana ka ba Wato tajzi'in kuduran Allah ne zuwa ga wani bawa. Ma'ana akwai ceton da wai ni zan iya yi da kudurata. Wannan aka kullawa, ai kalmar wannan a nan shine hakikanin kafirci. Gashi kuma a cikin littafin nan ne, shafi na 42, akwai ceton da mutum zai iya yi da kudurarsa wanda kudurar Allah ma za ta iya, ni ma zan iya yi. Wannan ba haka ba ne akramakumullah. A'a, duk abin da dan adam yayi ko menene, yayi ne da ikon Allah, yayi ne da kuduran Allah. Taku ko damƙa, sakewa ko kamawa, tsayuwa ko zama ko kwanciya ko magana ko shiru, duk sai da ikon Allah. Ba wani wanda ya isa yi wani ceton da Allah ba zai wai da kudurarsa ba da kudurar Allah ba, babu. Komai ba wanda zai iya sai Allah. Allah ne kadai zai bayar cikin kudurarsa sai abin ya yiwu. Wannan kenan. Mu je na gaba, in ga na ƙarshe shine babban matsalar rikicin da yanzu ake ciki, irin su Boko Haramun, takfir. Gashi nan a wannan littafin, akramakumullahu, shafi na 47. Menene abin da ke ciki? Tun daga shafi na 46 zuwa na 47 sai yana magana akan mushrikai. Mushrikan nan shine duk wanda ba su bi shi ba. Kuma za mu zo mu yi bayani, duk wanda ba wahabi ba ne a tafiyar Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sai yake cewa anna mushriki zamanina aglazu shirkan min al-awwalina. Kafiran zamaninsu, wato mu musulmi kenan, mushrikan zamaninmu, wai mushrikan zamaninsa aglazu shirkan, sun fi kafirci min al-awwalina, fiye da kafiran farko. Ma'ana mu yanzu musulmi da ba mu yi tafiyar wahabiya ba duk kafirai ne, duk kafirai ne. Kuma kafircin mu ma ya fi na Abu Jahal, ya fi na Walid dan Mugira, ya fi na Mugira bin Shu'ba, ya fi na waye, ya fi na waye, ya fi na waye. Duk wani kafirin baya kafircinsa ya fi sauƙi akan mu musulmi da muke la ilaha illallah da ba mu yi tafiyan wahabiyanci ba. Wannan shine zahiri sirfan a cikin wannan littafin. Ko aka kalla zaka iya kare wannan maganar? Ka ce dukka sunna ne, haka da batar da hankalin mutane. Da ba haka kake karatu haka maka Allah. Muna ganin abin da yake ba mu tsoro yanzu, malamai ana biyan su, ana sayan su. Malami dai zo ita wa'azi kamar dan Allah yake yi, sai an karɓe shi kawai rana ɗaya wai he rudu ya ga kamar cewa mutane suna bin shi inda rudududu ne, shi ya ci banza kawai, shikenan sai je ya karɓo kwangila na zagin wasu jama'a. Kai da kanka a nan kake faɗa da kanka, kace yanzu ana wani zamani ne da ana karɓan kwangilan ɓata malamai. Akar makalla, kai da kanka kake faɗin wannan maganar. O to akar makalla, wannan magana in ka cije fa, kwanan nan kai magana kan maulidi, gashi yanzu ka zo kana magana kana kama sunan Tijjana kana ce duka mushrikai ne. He mu yi shiru? Ba za mu yi shiru ba akar makallahu. Kuma muna kiranka da babban murya, wannan jan hankali ne, kar mu je ga step na uku. Ka yi magana kan maulidi, wannan mun kau da kai ne saboda muna ganin kamar la'alla kawai rashin fahimta ne, amma wannan da gangan ne, da gangan ne. Dan ba za ka yi ga abin da kake faɗi, malami ɗaya tak an baka labari a kansa da mummuna aƙidarsa, ka tashi har Saudi Arabia ka ce ka je ka nemi littattafansa, kuma ka nemi ka gansa, kuma kana faɗin cewa ga abu kaza da kaza a gaban ka nasa kuskure ne, amma ka ƙi ka kafirta shi. Amma mu kuma kawai ka ɗauko har ka gama maganan ma kawai wani yan bid'a, yan bid'a, yan mene. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne aka maka Allah. Duk lokacin da kai magana da usulubin da kai za a maka. Kuma wannan ina maka magana ne akan cewa jan hankali ne, da jan hankali aka nan kuma Allah. Akwai karatu na gaba, in dai abin nan fa ya ci gaba, to lallai yanda kake jin ana yin martani da wanda suka saya, haka kai ma za kuma yi da kai. Za mu ci gaba da yin karatunmu, amma fa babu matsala in oh, bari in ƙarasa, afuwan akan kuma shafi na 47 yanda kake faɗa babu, gashi nan, li'anna al-awwalina yushrikuna fi ar-rakha'i wa yukhlisuna fi shidda wa mushriku zamanina shirkuhum da'iman fi ar-rakha'i wa shidda. Wannan a cikin littafin Muhammad ibn Abdul Wahhab ne, wanda kake cewa duk littattafansa kaf babu wani magana sai zallan sunna ne a cikin su. To a irin wannan maganganun za mu sake ci gaba maka jumlatan cikin littattafansa, tunda ka ce duk littattafansa ne, wannan littafin da ka nema ne kawai ita kaɗai na buɗe maka. Amma bari mu je littattafansa, yana da littattafai daban-daban. Yanzu akwai irin kamar misali littafinsa wanda ya yi mai suna Addurar Saniya, wanda littattafai na risalolinsa aka tara. Sannan akwai littafinsa wanda da kansa ya rubuta, Kashfu Shubuhat. Akwai littafinsa Kitabut Tauhid, wanda dukkanin kusan cewa ga sunan tare da ni. Amma abin da nake so in tabbatar maka yanzu nan, mu tafi ga Kashfu Shubuhat, ko kuma mu bar Kashfu Shubuhat mu je Addurar Saniya. Zaka ga yanda Muhammad ibn Abdul Wahhab yake kafirta musulmi, gari kaza kafirai ne, gari kaza kafirai ne. Yanzu a nan Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin Addurar Saniya, mujalladi na 10, shafi na 51, gashi a nan yana kafirta mutanen garin Najd gabaki ɗayansu. Idan muka sake tafiya muka dinga dubawa, ulama'ul Hanabila yana kafirta su gabaki ɗayansu a cikin Addurar Saniya, mujalladi na 10, shafi na 31. Mu koma kawai dai na gaya ma mutane, mu koma musulman Najd da Hijaz gabaki ɗayansu Yana kafirta su a mujalladi na 10 shafi na 43. Mu koma a cikin malamai karara ya kama sunan malami ya kafirta shi, ya yi wannan a cikin mujalladi na 10 shafi na 64. Mu koma za mu dudduba littattafan, idan mun duba yadda yake kafirta imamiyya gaba kiɗansu, shi'a imamiyya, muna da saɓani da shi'a imamiyya, ina da saɓani da su ni, mu ma ɗari kan muna saɓani da su, amma ba mu kafirta kowa ba mu. Amma gashi anan ƙarar yana kafirta su, mujalladi na 10 shafi na 369. Mu koma za ka dinga gani idan ka duba mujalladi na 10 shafi na 75, shafi na 64, shafi na 77, shafi na 12, shafi na 66, duk za ka ga yana kafirta gari kaza kafirai ne, gari kaza kafirai ne. Wannan bata sa masa ba haka ba, ya kai ga cewa duk har ƙarshe bayan kafirta kafirtawan he koma he da kafirta mutan cikin garin Madinan manzo Allah gabaki ɗayan su. Kuma a cikin littattafansa ka ce duk littattafan ba kuskure aka ramaka wallahu, kuma duk littattafan zallan sunna ne. Wannan ne sunnan manzo Allah, kafirta musulmi. Gashi nan mu duba a gashi nan anan in ka duba ya kafirta mutanen garin Makka a cikin mujalladi na 10 shafi na 66, mujalladi na 9 shafi na 291, dukka yayi magana akan cewa addinin mutanen garin Makka kafirai ne, shi wannan Muhammad ibn Abdul Wahhab. Mu koma mutanen garin Madinan manzo Allah, ita kanta garin Madinan manzo Allah bata sha ba, wanda daga ƙarshe abin da ya faɗa akan garin Madinan manzo Allah sallallahu alaihi ya haɗa su da Sham da Misra da wani, yace min anwa'i shirkin mazkura fi, yace duk wayannan kafirai ne, kuma ya halatta jinin su, ya halatta a kashe su, ya halatta a yanka su. Wanda duk yanzu abin da kake ganin ana yi a doron ƙasa na kisa da zuba da jini, da fatawar Muhammad ibn Abdul Wahhab ake yi, a matsayin cewa musulmi zaka kafirta shi kuma ka yanka shi, ka ɗauki matansa ka je ka kwanta da su, ka yi lalata da su, ka mai da 'ya'yansa marayu, ka mai da su bayi, a matsayin musulmi mai la ilaha illallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga kafirai munafikai kai, wanda Allah yana ce mana cewa kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim, kamar yadda Allah yake cewa amanu fa kafaru ba'da imanihim ko kuma ba'da islamihim. Wa'annan ayoyi suna nan kace kace wanda Allah ya dinga magana akan munafikai sun kafirce bayan sun imani, amma manzan Allah sai da la ilaha illallah nan bai taba su ba, sai da annabi ma da yake gani har zuci yaki ya taba wani, ina ga mu ko ni ko kai ko Muhammad ibn Abdul Wahhab wanda bai ganin komai sai duhu sai fuska, ya zo ya dinga yanka mutane kawai da cewa wai bai yarda da imaninka ba. Waye ga masa yana da garantin imani? Shine aka turo ku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan a takeice akramakullahu mun duba ga afkar nasa ga baki ɗaya, kuma wannan maganganu da kai zallan kuskure ne. Muna kiranka har yanzu kana da dama a gaba, kana da dama a gaba, kar ka sake sa baki ka kafirta mu. In ka kafirta mu, iya abin da za mu maka shine za mu ɗauki littattafai, za mu ɗauki biro, za mu buɗe shafuffuka, za mu kuma yi rubutu a kanka, kuma za mu yi karatu a kanka. Domin wannan ba zai yi mu yi shiru muna gani da yawa jama'a, musamman yadda ɗariƙan mu, sai da mu ɗariƙa ba mu da ta'assubancin da kake faɗin, suna sauraron ka, suna bibiyan ka, ba don kai ba sai domin gani ake kamar kafi damuwa da abin da ya shafi gyaran addinin mutane. Musulmi ma gaba ɗaya suna sauraron ka, amma wannan bayanin da kai na mummunan kaduwa wallahi na razana, saboda mutumin da zai iya kawo Ibn Taymiya ya kuskure waje kaza, amma ana zuwa Muhammad ibn Abdullah ka ce wai gaba ɗayansa sunnan Annabi Muhammad ne, ta dan ta'addan gaske. Haba akramakum Allah, mu gyara fahimtar nan. Addini ba haka take ba, kuma wasu ba za su baka imanin su a hannunka kuma kana wasa da su ba. Muna baka shawari ka gyara usulubinka, ka canza, kana da kima har yanzu da sauranka, har yanzu da sauranka, saboda abin da kai ta yi na ƙoƙari kana haɗa kan al'umma, amma wannan abin da kai na raba al'umma da kuma zalunci, inda ka zo ka faɗa abin da yake gaskiya a littafin ɗariƙan Tijjaniya, wallahi da mun sallama maka, da mu kuma yabe ka ma ko da zagi ne. Misali kace ɗariƙan Tijjaniya a itikadin mu, mu yan ɗariƙan Tijjaniya ba ma ziyaran wani shehi wanda ba Batijjane ba, amma ziyara na neman madadi, sai dai mu ziyarce shi, mu je mu yi addu'a tsakaninmu da shi, mu nemi ladan ziyaran da muka je Allah zai bamu, shi ma kuma Allah zai bashi ladan ziyaran addu'an da muka masa da shauransu. Kaga mun samu mun karu da shi diddai. Amma mu je da niyyar cewa da mu karɓa wurdi mu ban na ɗariƙan Tijjaniya, ko kuma mu je da niyyar cewa mun bar ɗariƙan Tijjaniya mun zo wajen shi, ko kuma Shehu Tijjani a matsayinsa na jikan Annabi jagoran mu, wanda kuma Annabi yake kula da sha'aninmu, ya zama manzo Allah sallama za mu sake neman kafa ta wani waje bayan ga mutocin Shehu Tijjani, sai muka ce a Shehu Tijjani ya isan mana wannan.
Mun yadda da kowane salihin bayan Allah, mun yadda da kowane waliyi, kuma muna ƙara tabbatarwa wannan shine mizani, shine wato ashurutu salasa a cikin ɗarikan Tijaniya, ashurutu salasa wanda duk wanda ya taka su ya fita Tijaniya. In ka karɓa ba za ka fita ba, in kuma ba haɗa ɗarikan Tijaniya da wata ɗarika, wannan dukkaninsu yana cikin abin da shafi Qur'ani da hadisi. In Allah ya ba mu iko, wata rana za mu yi ƙoƙari mu yi karatu akan wannan abun. Wannan shine a taƙaice abin da zai zamo saƙonmu tsakaninmu da kai, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Muna fatan kuma Allah ya sa ya zamo ka karɓi gaskiya da idan yarda ba da idan ƙasƙanci ba. Wallahi mun yi ne da niyyar mu kawo gyara akan wannan abu, ba mu da niyyar tozarta ka ba. Amma idan ka dage cewa sai ka nuna mana kafirai ko mu ne kafirai, to ga littattafai nan suna jiran ka, ga nan al-uqudud durriya, ga nan ash-shahadatu zakiyya fi thana ala Ibn Taymiyyah, ga nan littattafai daban-daban wanda yana da kyau in baka sako guda ɗaya a cikin al-uqudud durriya, kaga wanda suke bauta ma wani ba Allah ba. Eh, wanda suke bauta ma wani ba Allah ba, in baka guda ɗaya, domin yana da kyau ka dan fahimci wannan abu aka raka Allah. Allah na ga akwai littattafan da ba karanta a gidan. Wannan ga nan Ibn Taymiyyah al-Harrani wanda suna mai maganganu wanda duk wanda ya ji wannan maganar, mu iya abin da za mu ce a tambaye su su faɗi me suke nufi. Amma kai a matsayinka wanda kake kafirta mu, za ka kafirta su, domin wa'innan malamanka ne, amma me suke faɗi akan shehinsu Ibn Taymiyyah al-Harrani? Za mu ji abin da suke cewa: ya aliman jalla an diddin yudahihi wa faqa akranahu fi ma yu'anihi, ya zal fada'il, ya zainal amathili, ya murdil mumathili, ya muhi munawihi, idahu fadlika la yahtaju takmilatan likai mufassilahu an dhaka mujzihi, ya man idza rumtu an uhsi manaqibahu nazman wa nasran wa unshihi wa urwihi, حسرت لولا سجاياه تحزبني لما ظفرت بمعنى من معانيه, محرر المجد في مدحيك لخص لي هداية أرشدت إرشادة به, يا عمدة المقتدي حقا ومقنعة فيما يروم وكافيه ومغنيه. Wannan kalmomin suke gaya wa malaminka, malamanka suke faɗa wa kansu. Aka raka Allah, ka fito ka gaya mana hukunci wannan a matsayinka na mufti. Da Allah ina tambaya wannan tambayan tawa, da Allah a nema mun amsa a wajen Shehu Malam Abu Daurawa. Malam, ina son a mun fassaran wannan bayanin, sannan kuma me hukuncin wannan maganar, me hukuncin wannan maganar da wanda suka yadda da shi? Ba wani ba wahabi da bai yadda da wannan maganar ba. Me yake cewa? Ya gunyatal mubtagina rushd manihuhum futuha gaibin atamin indi barihi. Wa Ibn Taymiyyah al-Harrani, duk mai neman shari'a wajen Allah to a wajen sa yake nema, duk mai neman shari'a wajen Allah. Amma a nan fa Muhammad ibn Abdul Wahhab yake yawo yana ta kafirta musulmi, yana cewa annabi ma ka yadda cewa zai shiryar da kai, annabi Muhammadu wanda Allah ya saukar da cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, duk da akwai fahimtar ta abin da malamai suka faɗa, amma kai ka kafirta domin wai ya ɗauko innaka la tahdi man ahbabta, ita kadai ya ɗauko, ya ki ɗauko wancan ayar, balle ayi ijma'in ayoyin, ayi jam'in su afwan. Amma gashi nan anan ana cewa Ibn Taymiyyah duk wani wanda ya shirye da shi ko annabi ne, manihum futuha gaibin, kuma duk wani ilimin gaibu da Allah yake da shi ɗin nan, buɗe buɗen gaibu, wa inda mafatihul gaibi, to shi yake bada wannan gaibu, shi Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ata min indi barihi, gaibin ya zo daga Allah, shi ma Ibn Taymiyyah daga Allah ya zo. Wancan wanda na ja da larabci ban fassara su ba, na san girman su, shi sa na shiru. Na gaba yake cewa ya man yarahu ilahul arshi da'iyatan ila al-huda bil min ta'atihi, ya kashifal mushkilatil mu'dilat lana bi ablajin mustamirin min fatawihi, ya man abba mikwali illa madaihu walau madahtu suwahu kuntu agni ugnihi a anihi afwan. Yana maganan ko Allah ka ji na kira na ce alhamdulillah, to ni ba shi nake nufi ba, ina nufin Ibn Taymiyyah ne, shi nake yabo. Tunda duk wani dan wanda zan yaba ban da shi, ni baitocin sun ki, kalmomin sun ki. Aka kalla a ba mu fasaran wayannan, me hukuncin su? Menene hukuncin wanda suke shan ruwan wankan gawa? Menene hukuncin wanda suke zuwa kabari suna cewa kabarin ma wasaka jadar da rihan bishami gama matan taskasarahu alal mada wa tudawimu wasaka kuburan jawaratu min rida tahta turabi sahaba afin musjam? Wannan littafin ne, shafi na 220, shafi na 221, shafi na 30 233, shafi na 214, shafi na 227. Ganganu sa da yawa, lokaci yayi.